العالمين، وصلوات الله وسلامه على خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, muna gode ma Allah maɗaukakin sarki wanda ya kawo mu wannan rana ta Juma'a, 14 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama tana 1446, wanda ya daidai ga 14 ga watan uku, 2025, don ci gaba da tafsiri na Alƙur'ani mai girma, wanda lokaci da ya wuce jiya kenan mun tsaya kan aya ta 160. A yau za mu ci gaba akan aya ta 161 a cikin Suratul An'am. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce ma'annabi sallallahu alaihi wasallama, kul, ka ce, innani hadani rabbi ila siratin mustaqim. Ni dai tabbas Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da ni ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙƙe. Addini wanda yake miƙaƙƙe shine wanda yake millata Ibrahima hanifan, wanda yake addini ne na annabin Allah Ibrahim hanifan, wama kana minal mushrikin. Shi annabin Allah Ibrahim bai taɓa kasancewa daga cikin masu haɗa Allah da wani a wajen bauta ba, kuma ba zai kasance ba. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim. Waɗancan bayan Allah wanda suke kafirai, wanda suna yi ta yaye-yaye wajen me za a ci, me ba za a ci ba, wa za a bauta mawa, wane ne ba za a bauta mawa ba, sai Allah ya lakkana ma annabi, ya ce ma annabi, kai dai ma'aikin Allah ce, innani, lalle tabbas ne, hadani rabbi, Allah Ubangiji maɗaukakin sarki, Ubangiji na, hadani, ya shiryar da ni, ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙƙe, dinan, wani irin addini wanda yake miƙaƙƙe, dinan qayyiman, an karanta haka, dinan qiyaman, an karanta haka. Kenan Allah ya san yadda ni ila siratin mustaqim. To dinan ɗin nan sai aka zo da shi kamar yadda kuke gani, an zo da shi mansub. Menene ya nasabce shi? Suka ce yana iya zamowa badal ne na mahalli ila siratin mustaqim. Ka san innani hadani, in aka shafa ila ɗin nan zai zamo sirat da ya ce yahdi ila alhaqqi wa ila, a'a, wanda ke zuwa da siratan mustaqima wa yahdiyaka liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Kaga nan bai zo da ila ba. Kenan mahallin ila ɗin nan a ce siratan mustaqiman, to wannan dinan din badal ne na wannan ila siratin ɗin nan, mahalli na ila siratin. Ban san in ya zamana za a iya ganewa ba. Kenan da Allah ya ce a cikin wata sura, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka Sai ce wa yahdiyaka siratan, bai ce ila siratin ba. To inda ya zo da ila nan kuma ya ce ila siratin mustaqim, sai ka ɗauke shi ka aje matsayin wancan siratan mustaqiman wanda ba a sa ma ila ba. To in ka zo wajen dinan, sai ya baka matsayi na wannan ila siratin ɗin nan. Kenan da ka shafe wannan cewa innani hadani rabbi dinan qayyiman, sai kaga ya zamo ba gwaranci, Allah ya shiryar da ni kan addini wanda yake miƙaƙƙe. Wannan i'rabi ne, ko kuma ya zamo mansub ne bi fi'lin mahdhuf taqdiruhu ilzamu dinan qayyiman millata Ibrahim hanifan, ko lizimci miƙaƙƙen addini wanda yake addini na Annabi Ibrahim, wanda ya kauce ma dukkan wani addini. An karanta qiyaman, an karanta qayyiman. Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya ce ko da yake qira'u, amma wannan lugha na qiyaman da qayyiman dukkan su ma'anarsu guda ɗaya ne, ana nufin miƙaƙƙen addini. Ya ce ko da yake sun zo da wannan lugogi guda biyu, ni ina fifita qayyiman ɗin nan, ina fifita Qayyim da fatha ta qaf da tashdid na ya. Amma dukkan su kira'o'i ne wanda suka zo mutawatira, kuma dukkan su kira'o'i ne wanda suke ba da ma'ana guda. Asalin Qayyim, qayyim, kaman sayyid, asalin shi sauyid, mauyid. Waɗannan duk in aka zo irin shi, kamar yadda muka ba da labari baya, ana yin kalbu ɗin wawu ɗin ya ne, sai a shigar da ya filiya, sinan Qayyim, qayyim, mauyit, sauyid. A'a, dakata. Ya ce min wawin ala in sakinani iltaqiyat ala. Namance wannan ƙa'ida wadda Ibnu Malik yake tabbatar da ita anan. Ya ce in yaskun in yasbiq sakin min wawin wa ya wattasala wa an arudin ariya falwawa ya aqbilanna mudghiman wa shadda mu'ti ghayra ma qad dhukira. Kenan irin wannan in suka haɗu wawu da ya, to ana yin kalbu ɗin wawu ɗin ya, sai a haɗe ya cikin ya, sai ya zamo Qayyim, mayyit, sayyid. Dinan qayyiman, addini ne wanda yake miƙaƙƙe, millata Ibrahim hanifan, addini na Annabi Ibrahim wanda yake hanifan. Ana fasarta shi da miƙaƙƙe, kuma ana fasarta shi da karkatacce, wanda ya karkace ma sauran addinai. Wannan luga tana ƙarfafa wannan na cewa abu in ya karkace, baka ga abin da ake iban ruwa da shi famfo, hanafiya suke ce mashi, saboda ya karkata. Wata da ke ma wani yaro tawai ta ce: tallahi laula hanafun bi rijlihi wa diqqatun fi saqihi wa rijlihi ma kana min fityanikum kamithlihi. Wai ba dan wallahi laula hanafun bi rijlihi wa diqqatun fi saqihi wa qadamihi ma kana min fityanikum kamithlihi, ba dan karkata da ke gare ba, shi yaron gwami ne wanda take matawai, ta ce ba dan karkata da ke gare shi ga kawahun shi ba da siririn kwabri da ke gare shi, ma kana min fityanikum kamithlihi, cikin samarinku in aka zo a auna ba a samun irin shi. To kenan da ta ce laula hanafun, hanafun, hanifa, kenan duka yana nuna karkacewa. Addinin Musulunci duk inda addinai suka yi sai ya karkace ya bar su.
Shi ya nufi Allah maɗaukakin sarki. Dinan qayyiman, addini ne wanda yake tsayayye, millata Ibrahima hanifan,